Haba da Allah, wai ku me yake damun ku ne? Ke Atika ta garin Abuja, ko in ce Atika mai ɗan mukulli. Ke wani irin daƙiƙiya ce? Wallahi ban yi niyyar magana ba sabida na yi aure, amma wannan daƙiƙancin mutanen nan ba su san ana kallon su ba, sai an taɓa su tukunna. Wani irin dabbanci ne za ku zo kuna ce mana wai akwai a tsaro a Najeriya, ƙasar da kike cewa ana yaƙi a kai, wallahi sun fi ƙasar ki zaman lafiya. Gwara su yaƙi ake yi. Ku kuna, muna ƙasanmu ba mu da 'yanci. Wannan wani irin dabbanci ne haka? Mutane suna fama da matsala, kin zo kin ja ana ta tsine wa iyayenki, ana ja musu mugun alkaba'i. Wani irin dabbanci ne yake damun ku akan siyasa? Har yanzu ba ku fi ƙarfin miliyan 1, 100,000, 50,000 ba. Kun fito kun haukace akan siyasa, kuna tallata azzalumar gwamnati. Wannan wani irin daƙiƙanci ne haka? Najeriya akwai tsaro? A gidan ubanku aka samu tsaro a Najeriya? Tsinannu kawai, azzaluman mutane marasa imani, marasa addini. Sabida in kana da addini, ko musulmi ko kiristan, ba za ka fito ka dinga wannan ƙaryar ba. Mutane suna cikin wani hali, ga yunwa, ga talauci, ga rashin tsaro. Tsabar zalunci, an ba ku ɗan kuɗin da bai fi ku cinye shi a sati ɗaya ba, kun zo kuna ta yaudaran mutane, kuna jawo wa iyayenku zagi. To mutane sun farka. Wannan dabbancin ba za mu yadda da shi ba. Kuna ta sa ana zagin 'yan Kannywood. Daga a ce a kun ba 'yan Kannywood umarni kun yi mai, uban wa kuka haifa? To wallahi a hirɗinku. Najeriya ba ƙasar ku bace ita kaɗai. A gidan ubanku aka samu tsaro a Najeriya? 'Ya'yan iska kawai. Kana fargaba, kana komai in zaka fita. Sabida an baku abin da bai taka kara karya ba, ku zo ku dinga yaudaran al'umma, kuna ana taimakon ƙasar ku, kuna mayar da hannun agogo baya. Jahilan banza, jahilan wofi. To zan shigo midiya, kowane ɗan iska da 'yar iska yana bashi martani. You are very stupid. Haba da Allah. Ku kuma ku zo, muna ba da gidaje a ƙasar Cairo. Duk wanda zai shigo ya booking ya mun magana ta DM. Kuma na yi wani bidiyo, mutane sun ishe ni da in taimaka musu, in taimaka musu. Ni ma kaina nake taimaka, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Iyakaci gidaje muke bayarwa kuma muna sai da gidaje. Ba na kawo mutum aiki, an dame ni da wani wai a ki kana aiki in yi mai. Ce muku aka yi takari ce ni na neman wa mutane aiki. Maza ku zo ku garzaya, kuma duk wanda zai shigo Cairo ya neme ni, ni nan Teemah Makamashi. Zan ba shi gida mai kyau, mai inganci kuma mai sauƙin kuɗi. Wallahi duk sun hasala ni, sun fusata ni. Za ku ga ina magana a zuciyance, a fusasance, a hasale. Saboda wannan tsinannun ba su san ana kallon su ba sai an musu yaren da suke ji. Dabbobi kawai. Maza ku zo ku dinga min magana in za ku shigo ƙasar Cairo. Duk abin da kuke so, har mota muna da rajistan kamfani da za a ɗauko ku daga airport, duk inda kuke so a kai ku za a kai ku. Kuma gidaje na alfarma, iya kuɗinka iya shagalinka muna badawa. In siya za ka yi, za ka iya biyan kuɗi rabi, sannan kuma rabi a hankali ka biya. Muna nan a ƙasan Cairo, a mun magana ta DM. Wanda ya san ba wannan business ɗin zai ba, da Allah ya dakata. Haka dogayen riguna in kuna so, in guda pieces dubu nawa kuke so, za a kai muku har Najeriya. Ko ba ku da kuɗi za a kawo muku, ana ba ku kaya kuna miyar mana da kuɗin mu, amma ba ma ba da bashi. Saboda sauƙin farashi gare mu. Mutanen nan ne suka hasala ni nake talla a fusasance. Sai an jima.